Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Alkhairi Tech TV. Wacce a koda yaushe muke kawo muku abubuwan ci gaba ta harkar online platform da kuma blockchain. Wannan karon ma na zo muna da wani bidiyo ne wanda yake magana akan Pi Network. To gaskiya duk wanda yake da Pi Network ya riƙe Pi ɗin shi, saboda Pi nan gaba zai yi daraja sosai gaskiya. Zai yi daraja ta wuce kima. Duk wanda ya san yana da Pi ɗin shi, a shawarce ina ba da shawara ya riƙe Pi ɗin shi sosai. Kada ya sake da Pi ɗin shi. Idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, ka taimaka ka danna mana subscribing. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ta haka ne za a sanar da kai a duk sabon bidiyon mu idan mun ɗaura. Sannan idan wannan bidiyo ya birge ka, ka danna mana alamar liking, domin ta haka ne mutane da dama za su samu wannan bidiyon. Sannan ka yi sharing ɗin wannan bidiyo domin mutane da dama su ma su kalla, su kalli irin alkhairin da yake tattare da wannan Pi. To masha Allah, mu wuce zuwa cikin bidiyon. Idan ka shiga Pi browser ɗinka, kana cikin Pi browser ɗinka kamar haka, za su baka rubutu kamar haka, sai ka goge wannan rubutun da suka baka. Sai ka zo ka saka www. Idan dai ka shigo wannan browser taka kamar haka, idan ka shigo wannan browser taka kamar haka, sai ka zo nan saman nan, gashi nan kana gani nan saman nan, sai ka rubuta https://www.convertpi.com, sai ka rubuta hakan. Kana rubuta hakan, gashi kamar yadda na rubuta ɗin nan, sai ka yi searching. Kana searching ɗin shi, zai dinga yi ma rolling kamar haka, zai dinga yi ma rolling kamar haka. To, ka ga yadda abin yake. Duk Pi guda ɗaya, ka ga an ce from 5 to USDT. Duk Pi guda ɗaya zai kama dala 314,159. Dala 314,159 duk Pi guda ɗaya kenan. Duk Pi guda ɗaya haka zai dinga kamawa. To akan wannan ne nake cewa duk wanda ya san yana da Pi, to ya riƙe Pi ɗin shi a hannun shi, kada ya sakar ma kowa shi. Wai a ce ka kawo Pi biyar ko shida ko kuma 10 ka tura a baka wani abu. Wallahi kada ka yi, ka riƙe abinka, Pi zai yi daraja in Allah ya so. Sannan nan idan ka zo wannan guri, gashi ina nuna mana, gashi na yi circling. Idan ka zo daidai wannan wurin, ka taɓa shi ka gani. Idan ka taɓa, zai baka kalar coin coin kala kala da kuɗaɗe na ƙasa kala kala. Yanzu let assume, bari misali mu dawo a farashin Pi a kuɗinmu na Najeriya. Gashi nan, gashi nan idan ka zo wannan wuri ga NGA, NGN. Da ka zo wannan wurin NGN sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, to gashi yanzu farashin Pi a kuɗin Najeriya zai kama 131,053,000. Zai kama na wai na yi mistake, na yi kure. Zai kama 131,053,550 da wani abu, ga dai sunan ƙasa. Wannan shine farashin Pi a kuɗinmu na Najeriya, kuɗinmu na Najeriya. Sannan idan kai niyya za ka iya canza shi. Bari mu je mu gani farashin Pi zuwa, me zan ce, bari mu haɗa shi a Bitcoin mu gani. Farashin Pi zuwa Bitcoin. Gashi nan sun ce 1 Pi is equal to 13.113 Bitcoin. Duk Pi guda ɗaya zai kama 13 Bitcoin point 13. Haka zai kama duk farashin Pi guda ɗaya. To nawa Bitcoin yake yanzu? A misalance nawa Bitcoin yake yanzu? To kaga shi wannan Pi ne, to duk inda muka tsammanin Pi, wallahi ya wuce nan. Mu aje Pi ɗin mu safe. In Allah ya so lokaci na zuwa wanda sanadiyar Pi gaba ɗaya za mu zama miliyoniyoyi. Za mu zama miliyoniyoyi sanadiyar Pi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu nasara. Idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne za a sanar da kai duk wani sabon bidiyo da sabon update idan mun sake a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan idan wannan bidiyo ya birge ka, da Allah ka taimaka ka danna mana alamar like. Na gode sosai, na gode. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.